To yanzu dai ke san abin da naka so da ke? Ke ga yanzu hita na zan yi wurin biɗa abin da mun ka ci, bari a yi haka: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyat. Ni zan hita da waɗanga. Ke ga waɗanga? Ke ganin su? Ki riƙe su, ki yi mana dahuwa mai daɗi. Ki yi mana dahuwa mai daɗi. Zan ta zuwa biɗa. To Allah, amin, amin, amin. To amin, Allah shi miki albarka. Na tai sai na dawo fa. To ya sai na dawo. Yawwa. To yanzu dai gajiyar gada ni kamata. Eh, ina kike hajiya? Hajiya. Allah kawo min abincin nan, ɗan ɗibi girkin nan hani'an ɗan ji ko ina ɗan dawowa cikin mutane. Wallahi. To Allah hanzarta. Ɗan la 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 la. To wallahi shin ta abin ga alaikum assalam.
Wow.
Uwar gida. Na fa ba da kuɗi wadatattu.
Mai gida, in banda abinka ai ana tanadi don gobe, shi yasa na ɗan rage kuɗin nan. Ni ce bari in ɗaya mana dubara dai a ɗan yi maneji saboda ban san gobe abin da za ta haifar suwa ba.
To amma za ki yawan ga abinci da kada ke dan cikin mana abinci mai yawa.
Ai na ga ko yanzu ai abinci an sa hikima mai gida, kuɗin nan da kafa wallahi sai na rage.
Ye?
Ban tanadin gobe, ba mu san abin da za ta haifar suwa ba.
Eh to akwai magana ke gaskiya tanadin nan, amma dai a dinga duba buƙatar yau don ba mu san gobe an za ta yi ba.
Da rashin sanin gobe shi yasa na rage ai.
Shikenan, ba matsala, bari a hankura haka ɗan. Allah ya samu dace.